Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 18. A hankali na juya na kalli wayar. Babu shakka sunan Muhammad ne, ko kuwa yayi Bilal zan ce, yake yawo akan wayata. Ban iya motsawa ba har ta katse. Tana katsewa aka sake kira. Na gyaɗa kai ina ƙara girgizawa cikin tsananin mamaki. Yanzu har yayi yana da sauran kunya da zai iya kira na a waya dama? O duniya, ina zaki da mu? Na ɗauko waya da niyyar in kashe ta. Hannuna ya silale ya taɓa answer and speaker button ba tare da na kula ba. Sai jin muryar shi ne ya raɗau kamar a cikin ɗakin yake a gabana. Hello? Thank God. Baby, kina ji na? Baby. Da sauri na danne wayar har ta mutu. Na dafe setin zuciyata da ya hau bugawa da sauri kuma da ƙarfi. Jin muryar shi a yanzu sai na ji kamar an tado min da wani tsimi. Ko ba a faɗa ba na san yau na yi baran-baranni da bacci. Washe gari na tashi da wani azababban ciwon kai, wanda ban taɓa zaton wani mahaluki zai iya yin kamar sa ba sai a ranar. Ni dama na san za a rana, yadda jiya na kwana ina sake-sake. Bacci ma sai dab da sallah asubahi sannan ya ɗauke ni. Dalili kenan da ya sa ma na so in makara sallah yau. Ina yin sallah kuma na so komawa bacci amma na kasa. Sai can da rana ma ta ɗan fara fitowa sannan na samu na yi baccin. Yanzu kam zaune nake akan katifata da misalin ƙarfe 10:30. Kaina da yake bugawa kamar ana ƙwanƙwasa guduma tallafa cikin hannuwana guda biyu. Ɗakin babu kowa, Esther ta tafi church. Maimuna kuma da bona da ita tun ranar Juma'a da safe da zan bar ɗakin, ban ƙara ganin ta ba. Na samu na lallaɓa na dafa bango na tashi na fita. Ruwan wanka na jona a hita, kasancewar ruwan da aka yi yau da asuba ya sa har yanzu garin da ɗan sanyi. Yana ɗan yin zafi na je na yi wanka, na yi brush haɗi da ɗauro alwala, sai da na fara yin sallar walha, sannan na sake dafa ruwa a cikin kofi ƙarami, na haɗa hot chocolate shi kaɗai na sha. Bayan na sha na ɓalli paracetamol guda biyu, na afa a baki na kora da ruwa. Bayan na gama na ƙi komawa na kwanta, na kuma ƙi zama in saka tunanin yayi Bilal da al'amuransa a cikin raina. Sai kawai na ɗauki wayata na jona ta a jikin caji ba tare da na kunna ta ba. Na haɗa kan kayan wanke-wanke na kulle ɗakin na sauka ƙasa na yi. Bayan na gama na koma ɗakin. Ciwon kan ya ɗan sauka kaɗan, amma jifa-jifa na kan ji yana sara min har yanzu. Na buɗe ɗakin na shiga tare da mai da ƙofar na rufe. Kasancewar yau student suna hutawa kuma safiya ce, wasu kuma sun tafi gida. Ya sa hostel ɗin yayi shiru babu hayaniya yadda ka san ba kowa. Na fara da kunna wayata. Na san dai ba zan dawwama a haka ba, komai daren daɗewa na san dole in fuskanci wannan cakwakiyar. Ban shirya ba, amma na san dole ne. Da haka na ga gara in fara tun yanzu, the earlier the better. Ko minti 10 cikakke ban yi da kunna wayar ba ta hau ƙara. Na saurara da goge-gogen da nake yi, tare da tsayar da ƙira'ar Sheikh Mai Shawi da ɗan yaro a cikin Suratul Mulk, wanda yake ta tashi a cikin laptop ɗina. Na ɗauki wayar. Ganin sunan yayi Mudassir ya sa na ɗaga da sauri. Cike da tunanin ko Anti Sailu ce ta sauka. Sai dai ina ɗagawa tun ma kafin in yi magana ya riga ni. Ya ce, "Wai ni illo don Allah me amfanin wayarki ne? Ke kullum aka kira wayarki a kashe? Me yasa ba za ki ajiye wayarki cire komai na tafi kowa ya san baki amfani da waya?" Na ɗan yi murmushi. Yaya, na san amfanin wayata mana. Wasu lokutan caji nake rasawa ne shi sa kuke kira ku ji a kashe. Ya ce, "Kwarai kuwa. Ai da yake din Najeriya babu garin da ake ƙoran wutar lantarki kamar nan ko?" Na yi ‘yar dariya, ni ban ce haka ba. Anti Sailu ta sauka ne? Ya ce, "Tukunna dai, yanzu haka muna asibiti ma." Nan da nan na ji gabana ya faɗi. Na ce, "Lafiya? Jikin ne ya motsa?" Ya ce, "A'a, amma likitoci sun ce tana buƙatar zama a asibitin zuwa lokacin da za ta haihu, don su dinga monitoring ɗinta da bebin, amma so far dai komai lafiya lau." Na ɗan sauke ajiyar zuciya, masha Allah, Allah ya sauke ta lafiya. Amma na yi fatan a ce yanzu haka ina nan tare da ku wallahi. Yayi ya ce, "To ya zaki, haka karatun ya gada ai. Ina fatan dai idan ta haihu zaki zo ko?" Na ce, "Sosai ma, ai ko muna exam sai na kansile ta na zo." Yayi ya saki yar dariya, "Ba wani nan, ke dai kawai ki fatan kina free lokacin." Na ce, "To shikenan, ya su inna, kwana biyu ba mu gaisa da su ba." Ya ce, "A asibiti na baro ta, ni na dan fito yanzu. Amma idan na koma zan kira ki sai na haɗa ku ku gaisa." Na ce, "To shikenan, sai ka dawo ɗin." Ya ce, "Babu dai wata matsala ko?" Da ɗan yi murmushi a hankali, na ce, "Babu yaya, sai an jima." Muka yi ban kwana na ajiye wayar. Aikin da nake yi na komawa, ina yi ina bin ƙira'ar har na gama. Ina gamawa na fara gyaran wajen da nake. A taƙaice sai wajen ƙarfe 1 na gama komai. Bayan na yi sallah na fita waje can wajen 'yar kasuwa, na siyo kayan miya na dawo ɗaki, na haɗa miya na dafa farar shinkafa na ci. Na ɗauki system ɗina na fara aiki akan project ɗin da nake, har zuwa lokacin da Janan ta kira ni. Sannan na dakatar da aikin na ɗauki wayar. Bayan mun gaisa ta watso min tambayar lafiya ta laude ko? Na kaɗa idanuna kamar ina ganin ta. Eh, ga wanda ya kwana ya wuni cikin tashin hankali da damuwa da rashin bacci, har da ƙarin ciwon kai, lafiya lau Jan. Ina fatan kin tashi kin kuma wuni cikin ƙoshin lafiyata. Janan ta yi ‘yar dariya. Ai daga ci ma babu tambaya, lafiya kilau, ba sai kin janyo min wani dogon bayani ba.
Ya karatu, ina dai fatan kin yi ko? Na ɗan saci kallon tilin jotters da textbooks ɗin da na fito da su, wayanda suke jiran na ɗaga su. Tare da sauƙi ajiyar zuciya lokacin da na tuna akwai fa sauran gingime man aiki a gabana. Na ce ban fara ba wallahi, amma an jima da yadda Allah zan fara, tunda dama revision ne kawai zan yi. Ta ce, "Ni ma dai hakan take, Allah dai ya ba mu sa'a." Na ce amin. Ta yi shiru. Ban yi ƙoƙarin katse ta ba ko tambayar lafiya. Na san tunda na ji haka akwai magana da take so mu yi, wadda kuma bata wuce ta mutum ɗaya ba. Sai da ta yi raɗin kanta ta ce, "Me zai hana ba za ki saurari yaya ba dan Allah? Ko sau ɗaya ne Na'ila, ya cancanci wannan damar daga gare ki." Da ya shiru ina sauraron ta. Sai da ta dire aya sannan na ce a hankali, "Dalilin kenan da yasa kika kira ni dama, saboda yaya?" Ita ma ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Wai me yasa kike faɗan haka ne Na'ila? Ke kin san cewa tsakanina da ke babu wannan abin. Wallahi jinki nake kamar ƴar uwata ta jini. Sai da shi ma yayin ina jin shi a cikin jinin jikina. I just want the best for you Na'ila, shine kawai." Na san da abin da ta faɗa hakan take. Idan kuma da kunya da kara, bai kamata in watsa wa ɗan uwanta ƙasa a ido ba. Sai dai kuma bana tunanin zan taɓa iya wannan abin da Janan take ƙoƙarin sanyo min. Ba zan iya yin wannan karar ba. Na ya ƙasa da murya, cikin tsananin son yin bayanin da za ta fahimta, wanda kuma ba za ta ƙullace ni ba na ce, "Janan, ke kin san abin da yake damuna. Kin fi kowa sanin yadda nake ƙin wannan aƙidar. Don haka dan Allah dan Annabi Jan, ki taimake ni ki daina sako wannan maganar. Kin ce you just want the best for me. Barin wannan magana shine mafi a'ala a gare ni. Dan Allah dan Annabi mu daina yin ta kawai, dan Allah ki ce min kin fahimce ni." Ta ce na fahimce ki, sai dai Na'ila, wannan fa ba ƙaramar magana ba ce, kuma ba maganar wasa ba ce da zaki ce a bata kaman bata taɓa faruwa ba. Yaya ma ba zai taɓa ƙyale ki ba in gaya miki gaskiya. Shirin ma da kika ji yayi kawai ya baki iska ne ki haɗa tunaninki waje ɗaya. Ina ga da kin haƙura kun yi magana, ki ji abin da zai ce miki. Na fara gajiya da wannan maganar, tun jiya muke ta nanata ta kamar cin ƙwan makauniya. Cikin nuna alamun gajiya da maganar na ce, kamar yadda na ce miki, kawai mu bar maganar nan. Babu wani abu da za mu tattauna tsakanina da yayi Bilal. Ke kin sani, ba zan taɓa miƙa wuya na a sare shi ba alhalin ina cikin hankalin kaina. Haba Janan, idan har kin tabbatar kina so na kuma kina ƙaunata, bai ma kamata a ce kina convincing ɗina ba ko da wasa. Ita ma cikin nuna alamun gajiyawa ta ce whatever Na'ila. Ni da iyaka shawarar da zan iya baki kenan. A gani na idan kuka yi maganar, kika yi mishi bayani, zai iya ba zuciyar shi haƙuri ya nemi daidai shi wanda za ta iya zama da shi da matan shi, tunda kin ce ke ba iyawa zaki ba. A gani na kenan. Sauran kuma ya rage naki. Dabara ta rage mai shiga rijiya, sai mun haɗa asibiti gobe. Ta katse wayar. Na bi wayar da kallo. Daga jin yadda muryarta ta ɗaga, ranta ne ya fara ɓaci. Ban yi ƙoƙarin sake kiranta ba, na mai da wayar na ajiye. Ba na tunanin wani abu zai iya canza min ƙudurina, ciki kuwa har da fushin Janan. Na fahimci ƙaunar da take yi wa ɗan uwanta ne ya haddasa hakan, sai dai me yasa ni ba za su fahimce ni ba? Me yasa ba za ta yi ƙoƙarin fahimtar dalilina ba? Na yi ƙoƙari na kauda tunanina daga kan wannan maganar, na ci gaba da abin da nake yi. Sai bayan la'asar sannan na fita karatu, har aka kira magariba ina can, sai masallaci na je na yi sallah. Akan hanya na tsaya na siyi donuts da yogurt na koma class, sai wajen ƙarfe 10 na koma ɗaki. Ina koma ko kayan jikina ban iya shiryawa ba na zube akan katifa saboda baccin da ya cika min ido. Washe gari kuwa garas na tashi, bayan na yi sallah na fara duk wasu al'adun da na saba kafin in fita zuwa asibiti. Jikina a ɗan sanye yake saboda nervousness ɗin jarabawa, ko da yake na san kusan kowa ma haka yake ji, an riga an saba. Na shirya a nitse, ban dora abin karya ba saboda azumin sita Shawwal da nake yi, zuwa gobe zan gama gabaki ɗaya in Allah ya yarda. Akan hanyata ta zuwa venue ɗin da za mu yi jarabawar, wayata ta fara pinging alamun shigowar saƙo. Ina duba na ji gabana na dukan uku uku. Yaye ne. Ƙin ɗagawa nai. Ina tsoron ɗaga in karanta abin da zai hana ni sukuni bayan ina da muhimmiyar jarabawa a gabana. Aƙalla kafin in ƙarasa venue ɗin, ya ƙara turo wasu saƙonnin kamar guda uku haka. Na tsaya na ba da ajiyar wayar wajen security bayan na kashe ta, sannan na shiga ciki. Seat ɗina yana kusa da na Janan. Yadda muka rabu da ita jiya na yi tunanin ko kallon arziki ba zan samu daga gare ta ba, sai ta bani mamaki da ta kashe yadda murmushin nan nata. Ta ɗan matsa kaɗan yadda za ta bani waje sosai tana cewa sai yanzu, wato ke ma kin koyi makara ko? Na ɗan saki murmushi a tausashe. Duk da yanayin da nake ciki, sai na ji raina ya ɗan yi sanyi. Na zauna kusa da ita. Aikin sa zama da maɗaukin kanwa. Ta yi ‘yar dariya. Idan ma da ni kike, ba ni na goga miki ba. Can za ki nemo wanda ya goga miki yarinya. Muka yi musayan murmushi. Ba abun mamaki ba ne ga halayyar Janan. Sanyin zuciya irin nata da kawar da kai, har kullum shine abin da yake tsananta tsayin abotarmu da ita. Ina girmama ta saboda hakan. Muka fara revision a junanmu gami da tambaya game da abubuwan da muka karanta, har zuwa lokacin da masu tsaron jarabawa suka shigo da misalin ƙarfe 9 kenan. Jarabawa ta ɗauke mu awanni 2.5 cir. Kusan tare muka gama ni da Janan, amma ta riga ni fita. Na miƙa takardar baki na ɗauke da addu'a iri-iri.
Idan na yi rashin sa'a jarabawa wannan ta dawo min, ban san ya za mu karke da baba ba. A bakin ƙofar wajen na same ta tana jira na. Na amshi wayata da na ba da ajiya, muka jera ni da ita hannu da hannu zuwa cikin hostel. Allah ya taimake mu, yau sun ɗaga mana shiga asibiti har zuwa gobe. Muna ta tattaunawa game da jarabawar da muka yi har muka shiga hostel. Muna shiga ta cire uniform ɗin jikinta, ni ma na cire nawa. Na ciro mata rigar shan iska, doguwar riga mai wadataccen faɗi. Ni ma na saka shigenta. Muka kwanta akan katifata. Sai a lokacin da bata labarin Anti Sailufa tana asibiti, ta jinjina lamarin tare da cewa za ta kira ta ta mata sannu. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da bata ƙara tado min da zancen yayi Bilal ba. Again, nan ma ta bani mamaki. Janan ba irin mutanen nan ba ne masu saurin sakin abu. Idan ta sako abu a gaba ko kuma wata magana, ba ta saki don wasa har sai ta cimma nasara. Shi yasa yanzu nake ta kafa kafa da ita. Ban san ko me take tunani ba a cikin ranta. Sai da muka yi sallah azahar, bayan mun koma mun kwanta, sannan na bi bayan sakonnin da yaya turo min ɗazu. Hannu na har rawa yake yi. Na farkon cewa, "Hey, are you okay?" Na biyun kuma, "Na san cewa ba haka ya kamata in tunkare ki ba, na yi kuskure. I should have thought about it more kafin na tunkare ki ta wannan hanyar, saboda haka nake baki haƙuri." Sai kuma na uku, "Baby, na san cewa kina ji a cikin ranki ban kyauta miki ba, ko kuma wasa nake miki da hankali. Ina tabbatar miki da cewa ba haka ba ne. Please let me explain myself." Akwai wanda na kula ya sake turowa mintuna 15 da suka wuce. "Please baby, da gaske ba zan iya ci gaba da zama a haka ba. Na yi ƙoƙarin ganin cewa na baki cikakken lokaci don ki samu ki yi tunani a kanmu. I know it's sudden, but that's it. I can't do this anymore. Let me see you again, please. I promise zan miki bayanin duk abin da kike son ji. Kin ji, baby na?" Ina gama karanta wannan na ji wani abu mai zafi ya daki zuciyata. Idanuwa na suka fara min zafi, alamun ƙwalla ta fara taruwa. Na limshe idanuwa na tare da kwantar da kaina akan filo. Yayi Bilal ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle. Ko da yake tun daga farko dama ba shi da wani chance a wajena. Amma me yasa raina yake ƙuna idan na tuna cewa za mu rabu da shi har abada? Me yasa nake ji kamar ina gab da rasa wani muhimmin bigire a cikin jikina? Ko dai zan bi shawarar Janan ne in yi rethinking wannan bakon al'amari? Ne ya gaggawar girgiza kaina, ina, ba zai yiwu ba. A hankali na sake buɗe idanuwana. Har yanzu hasken kan wayata bai mutu ba. Na dinga scrolling sama ina karanta sakonnin da muka dinga canzawa a tsakaninmu. Kafin in san ko shi ɗin wane ne. A da da ban san ko shi wane ne ba. Kawai ina jin sa a can ƙasar raina ne. Ya, ina son shi, kuma ina ƙaunarsa. Amma yanzu da na san ko shi ɗin wane ne, finally sai nake ganin komai daban. At least yanzu idan ina tunanin shi zan ga fuska kuma zan ji murya sosai. Sai dai na san koma menene nake ji game da shi dole in manta da shi. Ko za a yi me? Na san cewa ba zan taɓa amincewa da yayi Bilal ba. Saboda haka na kashe hasken wayar, na ajiye ta a kusa da ni, na rufe idanuna cike da fatan bacci ya ɗauke ni a lokacin. Na'ila, da sauri na buɗe idanuwana, Janan na zaune a kusa da ni tana kallo na cike da yar damuwa a fuskarta. Na sauke idona akan agogo. Na ga har ƙarfe 4:30 ta yi. Na tashi zaune ina salati. Ta ce, "Har an kira sallah, ki tashi mu leƙa waje mu ga abin da za mu lalubo na shan ruwa. Yau a nan zan sha ruwa." Na miƙe tsaye, ko dan baccin da na yi ne? Jikina na ji ya min nauyi, na tashi na ɗauki hulata na fita. Idanun Janan a kaina, na san dalili. Mafarkin da na yi ne wanda ta tashe ni a daidai lokacin da bana son tashi, daidai lokacin da nake kwaɗayi kuma nake marmarin ganin wannan mutumin da duk duniya babu wani mahaluki da yake kaɗa min sassan jiki kamar shi. Amma kullum a nan nake tsayawa, ban taɓa ganin fuskar shi ba. Muryar shi ma haka nan nake jin ta sama-sama, kamar ba a kusa da ni yake ba. Wani lokaci ne nake tashi a karan kaina, wata rana kuma sai a yi arashi wani ne zai zo kusa da ni ya tashe ni. Ko ma dai menene, na zuba sarauta Allah ido ne kawai, dan ni kam na kasa gane wannan abu. Bayan mun yi sallah muka fito zuwa kasuwa muka siyo abubuwan da za mu buƙata. Muka dawo muka yi yam balls da kunun aya. Har muka gama shan ruwa da ita bata yi alamun sake tado da magana jiya ba. Da haka na ji na fara relaxing. Cikin annashuwa kamar yadda muka saba muka sha ruwanmu. Na tashi na raka ta ta hau mota na dawo. Na tattare kayan da muka bata na ajiya inda nake tara wanke-wanke, na yi sallar isha'i. Daga nan kuma room na je na yi kallo, ƙarfe 10 na dawo ɗaki, na samu Maimuna da Esther a ɗaki. Na masa sannan suka amsa ni shirin kwanciya bacci na kwanta. Wani irin sad feeling nake ji ya rufe ni a lokacin. Da da ne da yanzu muna nan muna zuba soyayya ne da Muhammad ɗina. Me yasa yayi Bilal ne zai zama Muhammad? Me yasa ba wani mutumin ne daban ba, wanda ba shi da mata balle mata har biyu? Me yasa? Wai me yasa abubuwa suke zo min a hagunce? Daren yau dai da kuka sharɓe sharɓe na yi bacci. Ni a karan kaina na san cewa idan na ce bana kewar yayi Bilal, to ƙarya nake yi. Ina kewa shi fiye da tunanina. Sai da wani sashen na zuciyata ya san cewa yaudarar kaina kawai nake yi. Ko zan mutu, ko zuciyata za ta tsatsage saboda damuwa. Zama da yayi Bilal ba zai taɓa zama maganin hakan ba. Da haka nake iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na danne duk wata kewa, so da bege da nake ji game da shi.
Na san cewa na ɗan lokaci ne, nan da lokaci kaɗan zan daina. Sai dai duk wanda ya gani ya san cewa ina cikin damuwa. Idanuna kaɗai sun isa shaida, saboda ba sa samun bacci mai yawa. Ko na yi saboda tsananin sanya magana yayi Bilal da matan shi a cikin raina. Haka zan yi ta mafarkin shi, wata rana ma har da matan shi. Wani lokacin kuma baccin ne ma gabaki ɗaya baya zuwa. Yanzu ma muna zaune a cikin ward ni da Janan da wata Aisha, a ranar Alhamis kenan. Janan da Aisha ne suke ta hirarsu, ni kuwa hankalina yana kan wata kalanda da ke rataye a wajen. A zahiri idan ka kalle ni, za ka yi tunanin jerin magungunan da ke cikin takardar nake karantawa ko kirgawa. Amma a hakikanin gaskiya hankalina kwata-kwata baya tare da su. Tunani nake yi. Tun wannan text ɗin da yayi Bilal ya turo min na ranar Litinin, har yau bai sake kira na ba, bai kuma sake turo min wani sako ba. Ta wani ɓangaren na ji daɗin hakan, so nake yi ya bar ni, ya ƙyale ni, idan ma da hali ya manta da ni. Duk da na san cewa har abada zan dinga kallon shi da wannan maganar, ba zan taɓa mantawa ba. Sai dai in binne abin a can ƙasan bangon zuciyata. Ta wani ɓangaren kuma tunani nake yi. Dama ya kirarin da yake yi akan cewa yana so na duk kuri ne da cika baki, har ya manta da ni kenan? A yadda yake nuna na yi zaton zai zage damtsansa ne har sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Amma da zarar na fara irin wannan tunanin sai in gaggawar katse kaina. Idan ma ya ci gaba da bibiya ta, babu abin da hakan zai sa, sai ma ƙara min ciwon kai da damuwa da hakan zai yi. Da haka gara ma ya je can ya ƙarata da matan shi ya fiye masa alkhairi. Shi ma wannan kuri ne kawai da zuciyata take yi. Amma can can ƙasanta tana fatan a ce ba haka ba ne. Kai wasu lokutan sai in ji da a ce ana cire zuciya a sake sabuwa, da na garzaya zuwa ko ina ne na canza tawa, komai nisan wajen kuwa. Na yi nisa a cikin tunani, ba an ba sai ganin Dr. Na Abu a kaina yana snapping hannuwan shi akan fuskata. Na yi firgigit kamar wadda ta tashi daga bacci na kalle shi, ya ɗan yi murmushi. "Haba Nas, wannan dogon tunani haka har ina? Idan dai dan ni ne kada ki damu, gani a gabanki. Ba zan matsa ko nan da can ba har sai kin yi min izinin haka." Ban san sanda na ɗan saki murmushi ba. Allah ya zuba wa mutumin baiwar iya ba mutane dariya. Ko da mutum bai shirya ba kuwa, ko kuwa dai ni kaɗai ce oho. Ya ce, "Haba, ko ke fa, ba ga sha kyakkyawan murmushin nan naki ya fito ba? Wallahi ba ƙaramin kyau kike yi ba idan kika yi murmushi." Dan ma ban iya daurewa ba sai da na ƙara yin wani murmushin. Ya ce, "So what's up? Kwana 2 na daina ganin ki anan. Na yi zaton ko kin bar ward ɗin ne. Jiya Sister Mero take ce min ba a canza ku ba. Kin san yanzu evening duty nake yi. Ina ga shi yasa ba mu cika haɗuwa ba." Na ɗan gyaɗa kai tare da cewa, "Haka ne kam, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah. Ko kina da 'yan mintuna da zaki taimaka min zuwa nan waje, Na'ila? Ba don kowa na shigo da wuri ba sai dan ke." Sai lokacin na kula da cewa yau ba sanye yake da lab coat ɗinsa ba. Na juya na kalli Janan da suke 'yan rubuce-rubuce da danne-danne a waya. Amma ni na san hankalinsu ga baki ɗaya akan me yake. Na gyaɗa mishi kai a hankali tare da sauka daga kan kujerar da nake. Ni da shi muka jera muka fita. Bai furta komai ba, ni kuma ban yi yunƙurin cewa komai ba har muka fita waje. Kaina a ƙasa yake. Ina dai bin sawun ƙafarsa ne da yake sanye cikin takalmi sau ciki. Da haka ban san sanda muka isa wajen ajiye motocin likitocin asibitin da ke wannan ɓangaren ba. Sai da na ji ya ja birki sannan ya jingina da jikin motar shi 406, ni kuma na tsaya ina fuskantar shi. Ya ce, "Wato Na'ila, dalilin da yasa na so mu keɓance mu yi magana da ke shine, ina so ne in ji inda maganar mu ta kwana. Shin har yanzu kina ganin ba ni da chance ne a wajen ki?" Na ɗan yi wuri-wuri da ido kafin na tsaye da su a waje ɗaya. Murya a shaƙe na ce, "To me zan ce maka kuma? Ina tunanin tun ranar na faɗa maka an yi min miji a gida." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Hmm, Na'ila kenan. Aka yi miki miji ko dai kika yi wa kanki miji, ki faɗa min." Na ce, "Kamar yaya, ban gane ba." Ya ce, "Come on mana. Daga jin yadda kike cewa an yi miki miji a gida, ko ɗan jariri ya san cewa kin faɗa ne kawai don ki ji daɗin bakinki." Ban san lokacin da na ƙyalƙyale da dariya ba. Musamman lokacin da ya maƙe murya wushi a dole kwaikwayo na yake yi. Shi ma ya murmushin ya ƙara jingina da mota shi yana murmushi. Na yi shiru ina girgiza kai, amma murmushin fuskata bai ɓace ba. Ya ce, "Da gaske fa, so I will like it idan kika manta da zancen mijin da ba a riga an san ko wane ne ba. Let's talk about us for now. Kamar yadda na faɗa miki ranar nan, gaskiya kina burge ni, kuma ina fatan a ce zaki bani dama mu samu fahimtar juna a tsakaninmu. Me kike tunani?" Na ce, "Magana ta gaskiya ni a halin da ake ciki yanzu likita, babu wannan magana a cikin raina yanzu. Ina fatan hakan bai bata maka rai ba." Ya girgiza kai, "Ko kaɗan. Kin san ku mata da jan aji, hakan ba matsala bace a gurina. Zan baki iya lokacin da kike buƙata. Amma ina neman alfarman mu dinga yin waya da ke zuwa lokacin da zaki sauko." Na san wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba. Dan dai mu rabu lafiya da shi kawai sai na gyaɗa masa kai. Ya yi murmushi, "Yauwa, na gode. Mu je in ɗan taka miki ko?" Na yi ‘yar dariya, na ce, "Na yi zaton ni na rako ka." Shi ma dariya ya ce, "A'a, ni na isa. Kawai dai dama ina so mu ɗan tattauna da ke a waje ne." Muka sake kwasa muka sake komawa dai. A nan ne yake ɗan faɗa min tarihin rayuwarsa. Gidansu yana Falladan.
Har kwatance min, amma da yake ba sanin unguwar ne sosai ba, ban gane ba. Ya fara min bayani akan irin rayuwar da ya yi da kalar karatun da ya yi. Muka koma wajen su Janan. Muka yi sallama da shi, ya juya ya tafi, ni kuma na zauna akan kujerar da nake. Ina zama na ci karo da idanun Janan tana hararata. Na ce, "Malama, lafiyar ki kuwa?" Ta ce, "Ban sani ba. Ni zo ki raka ni waje in je in samu abin da zan ci." Ba musu na tashi na bayanta. Da yake ƙarfe 12:30 ta kusa, lokacin tafiya sallah yayi. Muka yi wa Aisha sallama muka fita. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.